In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi, dole a yi. Sarkin Dala, bango majinginar bayi, katanga sukari, kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya Sarkin Dala.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, Sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba Sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Ya ake ciki ne? Saboda na ga daga wurin Daddy ka fito. Na ji ko ya baka wani abu ne.
A'a, ya. Me ko zai bani? Me kake caccaje ni? Ba abin da ya bani. In ka shiga ma kuma me za ka a.
Kai, Hamid, ka faɗa min gaskiya.
To ya Salim, zan ma ƙarya ne?
Seriously, ina buƙatar kuɗi.
Kana buƙatar kuɗi, ina duk kuɗaɗen da Daddy fa last month fa sai da ya cika mana account kuɗi, ka manta? Kowa sai da aka bashi kuɗi, kai har ka je ka ƙara da nan.
To ka san ni I have so many demands. Just 20 millions ne fa ya bani. Me za ta yi mini? Nawa miliyan 20 take a wurina?
To yanzu ya Salim, in ban da abin ka 20 million is a lot of money.
Kai ma ka sani.
Yanzu ni a nawa ma na last
Yeah, it's a lot of money to look at somebody like you.
Ta ya Salim kenan. To yanzu abubuwan naka ai duka ba wai abu ne wanda za a ba su priority ba, za a iya janye su a saving wani kuɗin har ka zo kai buƙatar.
Amma ka san ni ina da abubuwa da yawa da nake da harkokina. Me zan yi saving ina ɗan gwamna? Ai in ji daɗin rayuwata kawai shine.
To mulkin dawama za a yi ana yi?
Ah, whatever.
Ai ba dawama za a ana yi ba, lokaci ne, tunda da ɗin ba mu samu wannan dama ba, yanzu an samu kuma.
Whatever. Kai me yasa baka da tunani? Daddy daga nan zai iya zama president ko ya zama vice president ko ya zama wani very abun nan.
Duk dai ai wannan duk lokaci ne zai nuna, a lokaci ne zai nuna. Ni duk ba ma wannan ba. Da a irin abubuwan da kuke yanzu kake magana cewa wata ran Daddy zai iya zama vice president ko president ma, ta yaya irin wannan abin da kuke yi kai da Yusra kuna fita waje kuna ja mutane magana, a irin haka mutane za su sake zaɓar Daddy ya koma.
Da Allah manta da wannan, waye baya jin daɗi? Duka sauran 'ya'yan gwamnoni haka suke.
Ko
Kai ma kai ka zaɓi ka zama haka.
to 'ya'yan gwamnoni kace yanzu jihar Dala fa muke, kaka manta jihohinsu daban, jihohinsu daban, nan jihar Dala ce kuma mutane mu suke gani saboda mu ne a cikin Dala, ku za ku fita su gan ku a waje.
Kai ka zaɓi ka kulle kanka, kana kulle kanka. Da Allah ka daina wannan magana, ba abun da zai faru.
To ba abin da aka samu, ba abin da aka samu nan dai shikenan.
Yanzu dai ni yanzu me zan samu, nawa zan samu? Ba ni ko miliyan 2 ce.
1.5 dai, 1.5 gaskiya, ɗaya da rabi, ɗaya da rabi in dai za ka karɓa ɗaya da rabi.
A ni miliyan 2 za ka bani wallahi. Miliyan biyu za ka ba. Haba Hamid, haba Hamid, haba Hamid, ka fa san fa ina ji da kai ba.
An na sani, 1.5 in dai ta maka 1.5.
To shikenan, zan karɓi 1.5 ɗin, ka sa mun a wannan account ɗin. The last account ɗin na baka last time, ka saka mun a nan, shikenan na sha mai da su.
Eh, zan tura maka saura kuma in tura maka ce bai je ba kakasa.
Ah, na ma gode wallahi.
Yauwa, zan tura maka.
Thank you very much wallahi. Thank you very much, little brother.
Ya Salim.
Kana ji? Akwai kwangila da nake so mu haɗa kan yi da kai mu same ta.
Wace kwangila?
Kwangila ce mai ƙarfi.
Kai yaushe ka fara kasuwanci a Salim, ban sani ba.
Is worth billions. Ah, ai ina da 'yan kwangila da a ƙasa za mu siyan musu.
A yaushe ka fara kasuwanci magana kwangila? To shikenan
Already na yi magana da the commissioner of works.
kwamishina a wannan to sabga su ce wannan su da su Daddy yanzu a ba ni wallahi babu ni.
Ya ce kawai yanzu mu kawo proposal. Ah, kaga da Allah ka zo mu shiga mu je mu harkar nan. Ina so in nuna maka hanya ne yadda za ka samu. Wallahi sai a gama gwamnatin nan baka samu komai ba.
Kai dai yanzu na fa gama tambaya ta fa. Ina nan ina tanadin rayuwata ta gaba. Kai ne dai.
Botsare mun za ka yi?
A'a. To ni duk ba wannan ba. Daddy ne aikin yanzu ma in kira Yusra.
Ga ta can ma ai bari in mata magana.
To ani aka ce in kira ta ko kai ma shiga kai.
Yusra, ane muke magana, ki sauri ki to. Daddy yana so ya ganki.
Na'am, na'am.
Daddy want to see you.
Menene sai kira na kuke ta samu ne?
Wani irin ta samu? Daddy ne yake kiran ki. Yanzu da na fito daga a haka ma za ki je wurin Daddy.
A'a.
Wai akan ma me yake kiranta?
Dan matsa in wuce, matsa in wuce. Akan menene ma to?
Akan me? Sai kun shiga kwaji. Ai gara kai ma da Allah ya kawo ka.
To matsa in wuce, matsa. Matsa. Daddy! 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 Daddy!
Ana ni na tura a kira ki.
Eh, haka suka ce.
Wani hoto aka nuna min kina shan shisha. Yanzu ke rayuwar da zaki okay ko?
Okay.
I will slap you, ina miki magana kina okay. Yanzu ke rayuwar da zaki zaɓa? Ki ɗauki taba, hayaƙin shisha, tukunyar taba kina sha ki hoto. Ina laifin kika sha ki kaɗai ki tuba. Amma ki hoto Duniya ta ganki, ki zubar wa kanki mutunci, ki zubar mun mutunci. An ce ma har wannan kike zuwa join ko?
Daddy, in ka rasa gurin zuwa ne a garin nan, dole ka je joint ɗin.
Yanzu duk faɗin jihar Dala ba gurin zuwa.
Duk ba duk sauran mutane, ragowar mutane suna zuwa, kuma a matsayinmu na 'ya'yan gwamna ai ba zai yiwu mu je inda ragowar mutane suke zuwa ba, dole mu canza guri.
Ba wajen zuwa. Ina islamiyyar da na sa ke Nurul Fala? Ba kya zuwa?
Islamiyya ai haba Daddy, Islamiyya ai tuntuni ma aka Ba ma na ganewa ni kwata kwata.
Ba ki da hankali. Ina za ki gane? Kin je kin haɗa kai da shashashun 'yan mata. Ki tsaya ki karatu, ki san Allah, ki san annabin Allah, ki san boko, ki san wace ce ke. Don't talk to me like that. Ni sa'an ki ne. Zan yi prison ɗin account ɗinki kuma dole ki koma islamiyya. Kukan me kike?
Na ji kana za ka yi prison account ɗina, to so kake na zama talaka kamar al'umman gari?
Ok, yanzu ke bari ki jin gaya miki wannan iskancin fa ba a mamshi. Kar ki ga wai ina abu na zan sai in mammare ki ni. Duk mahaifiyar ku ce ta lalata
ku. Kuma a haka ma ni ya so nake na bar ƙasar nan ma duk saboda irin haka.
Ok. Talaka ki mun mutane shiru. Talaka talaka ki raina talaka. Baki ga sunanki ba akwai dan bawa mai itace? Kina jikar dan bawa mai itace, uwa ta har sai ta sayar. Kina cewa wai ba ki daga ina kika fito, ina ne tsatsanki? Ki ɗauki dukiya ki je kwanaki yaran da kika kaɗe shi ya karye, kin san waye mahaifinsa? Eh, jikan Salisu Wanzami ne, kakansa da kakanki da mahaifina kusan tare suke almajiranci. Kika je kika kaɗe shi, kika jawo mana abun kunya. Yadda suke girmama mu zuri'a su, tuƙi ma za ki daina, passport ɗinki zan ƙwace, zan ƙwace, zan prison na account ɗinki. Sai dai a dinga baki kuɗi a abin nan. Kin shiru, kina da kuɗi yanzu? Ki shiru, bari a baki, bari baki 300,000 ki abin nan. Ki daina kuka. Ki daina kuka, aka ce kukan kina tayar min hankali. Ba a san kike zuwa wannan wajen ne. Darajar kujerarmu da shekarun zaki duba. Mahaifinki babban mutum. Kin je kin tafi, kin je kin ɗauki hoto da shisha, kin je kin ɗaura a TikTok, a Facebook. Duniya ta gani. Yanzu idan abokan adawa suka tashi za su kada mu wannan kujerar da kuke tinkawo kuke ganin kuna samun jin daɗi da kuɗi da shi. In aka tumbukar da ni shikenan sai mu koma gidan jiya. Kina maganar talakawa yau wannan kujerar in babu Allah ya kiyaye sai ke ma ki dawo tallan. Kin bi ƙarfin tallan kenan. Tashi ki bani wuri, karin ƙara gani kin je wannan joyin ɗin nan. Turo min account ɗinki. Ki turo min account ɗinki na ce.
In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku ka sa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iko sai Allah.
Albishirinku rigiji gabji ga shirin Sarkin Dala.
Ni ɗan jarida ne, saboda haka aikin al'umma nake yi.
Sarkin Dala, sarauta, siyasa, kasuwanci.
Na sani ai.
To kuma suka garin Alhaji ba za su saurin saki ba.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ciniki da aka yi tun da fari ba ma ciniki ne na gaskiya ba. Wannan kotu mai alfarma ya kamata ta rushe wannan ciniki.
Nishaɗi, makirci.
Ya za a ce ba na son ka, kai ma ka san ina son ka, dan Allah me haka?
Faɗi tashi.
Iro!
Na'am, Jummai, kina ina ne, menene ne?
Zamantakewa.
Ya rinka cewa Zara babba kin ga da Zara karama ko mamma?
Kai dai ke dai kasance da shirin.
Wasan kwaikwayon Sarkin Dala.
Ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Tangaran fulanin dala, dubu jiran mutum ɗaya, dirin babban.
Marafa, a yi min magana da Marafa, gashi nan zai wuce.
A'a.
Marafa.
Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimaki mai girma waziri, barka da haka.
Yawwa, dama ina son ganin ka ne.
Game da wannan abin da aka kawo ɗin nan.
Allah ya taimake ka, ai yanzu sauri nake, mai girma waziri.
A'a, ai sai ka tsaya ka saurari wannan al'amarin, ai ya fi saurin da kake.
To Allah ya taimake ka, ice ko dai ba laifi nayi ba.
To ai in ma laifin kai dai, wato kayi ɗin ma dai.
Allah ya taimake ka.
Yaya zaka turo min kaya na ɗan kasuwa in ban da kai ma? Yanzu haka zami da kai Marafa. Yanzu tsakaninmu da kai ai bai kamata a ce akwai wani abu za ka yi min kulumboto wanda i kama da an rufe fata akuya da ta tunkiya ba.
To Allah ya taimaki mai girma waziri.
Haba mai ƙasar ja'in, ya za ka yi min haka ka turo da kaya wanda na ɗan kasuwa ɗin nan da aka ce na ɗan kasuwa ne, kuma da aka kawo min kaya aka ce na ɗan kasuwa ne, sannan kuma da ne maka magana ka ce a'a da na ɗan kasuwa ne a haɗe. To saboda haka yanzu ni ka fayyace mu wannan magana idan in fahimci me abin yake ciki ne. Sannan kuma ka ce mutane ne suka zo ƙasarka suke da buƙatar wani guri za su yi wani aiki. To wanne ne gaskiya al'amarin?
To ai mai girma waziri, tun a lokacin da ka kira ni a waya na so in yi maka bayani. To amma a lokacin baka bar ni na yi maka bayani ba, shi yasa na ce to idan na samu lokaci zan zo in maka bayani.
To yanzu sai a yi mun bayani don in fahimci in ga ina abin aka sa gaba.
To Allah ya taimake ka, kayan nan da maka kawo maka ba Alhaji ɗan kasuwa ne ya bayar da su ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Marafa, to yaya wannan al'amari ya zama haka? Da can ka ce da ni na 'yan kasuwa ne suka zo. Sannan kuma yanzu ka ce a'a na mutanen gari ne za su zo za su yi maka wani aiki. Sannan kuma Galadima ya ce min na ɗan kasuwa ne. To yanzu wanne ne gaskiyar lamarin ne?
Ai mai girma waziri, Galadima duk su suka zo suka shirya wannan tuggun. Amma Galadima ya san kayan wane ne aka kawo.
La ilaha illallah. Wannan wani irin rikicewa al'amari ne?
Shi ne dai. Ai to bari ka ji rikicewa ma mai girma waziri. Kayan nan da ka dawo da shi, mai girma Galadima shi ne ya aiko ya ce a bashi kayan nan gabaki ɗaya.
Kenan yanzu an bashi?
Kwarai da gaske. To mai girma waziri, wani ɗungushe daɗin tuntuɓe daɗin gushi. Mai girma Galadima cewa ya yi kayan ma gabaki ɗaya a bashi shi, shi zai rabar da su.
To haka wannan al'amarin yake?
Kwarai da gaske.
To shikenan yanzu na fuskanci inda kuka sa gaba. To yanzu shikenan kai tunda ka ce sauri kake dan ba na tsaye da kai ba. Za mu haɗu da shi.
To shikenan, na barka lafiya, na barka lafiya.
To yanzu abin da Galadima zai mun kenan, a kawo kaya na ɗan kasuwa abin arziki, sai kuma ya zo ya ce da ni na ɗan kasuwa ne ya maida gida, sannan ya zo ya karɓe shi. To ai shikenan, ma ga yadda za a yi wannan al'amari.
Ina jin ka mai Zammel.
A yauwa, ni ƙwaya maganan nan tamu ne ta ƙetarewan nan ne.
Wace magana fa?
Ta wajen Kamal ɗan Maliki mana.
Ok, maganan nan ainihin yanzu ma na je gida na gaya mahaifiyarmu, na ce mata gidanmu a raba shi biyu a sai da shi, a sai da rabi. Kuma na tana da 'yan wasu awaki duk a haɗa a siyar, ka sai a ganganta dai in bar garin.
A Sayyid, ai kai ka samu mafita.
Gaskiya.
Ai ni ka ga tunanin da nake ina rumfan nan ta babanmu ta kasuwar ɗan gwalalo.
Ok, na gane inda da kake zama ka daina zuwa kenan.
Eh nan fa, ai ina ganin zan je gaskiya in je in samu babanmu mu yi magana. Tunda ka gani in an siyar da rumfan nan, in mun yi tafiyan nan mun bar ƙasan nan, a can za mu samu abin da za mu turo. Ina ga ai za mu samu abin da za a siya wata rumfa ko?
Za a samu. Za a samu tunda wannan harka ce ka san ta Larabawa. Tunda ya ce kuma za a dinga samu da komai da komai.
Gaskiya za a samu kuɗaɗe. Ai na ga harkar gaskiya ta akwai abubuwa, za a samu abin da za a rage.
Ya fi ma ragewa tunda ka san in ka je za a samu abin da za ka zo kai wa wasu ma kai wa duk jama'a gari da 'yan uwa ma. Da ka san kuma na san Kamal ɗan Maliki baya zuwa da harkar wasa haka.
Gaskiya ne.
Ni fa da lokacin da ya zo da wannan harkar na ɗan tsorata saboda na san wannan harka ana ɗan cutan mutane tunda an damfari mutane kala kala a kanta.
Kamal ɗan Maliki ai ba shi da wasa, baya zuwa da ba zai zo mana da harka ta wasa ba, ai kai ka sani.
A gaskiya na san shi, mutum ne, na gane shi, na san shi.
Gaskiya ba zai zo mana da wasa ba, ba abin da zai faru, ka kwantar da hankali kawai ka je a yi a samu kuɗin dai kawai.
Ana tafiya zan fara watayawa.
Gaskiya.
Ina wannan mota wadda nake nuna ma nake ce maka ina so in sai irin ta.
Eh kai ha ba wacce mota yanzu kai ana zancen muhalli.
Ai ka fara gina kanka tukunna, mota ai daga baya ne.
Ai an fara shaƙatawa kan a ɗan samu ɗan wani muhalli haka.
A'a, ba wannan ai ba tunani ba ne ba, kai dai kawai a dai fara samun muhalli, ka fara gina gida, ka samu fili ka siya, kai gini.
Kuma haka ne fa na ga gaskiya. Ok, ni bara na wuce. Mamanmu ce ta aike nan, zan je in karɓo mata wasu kayan ɗinkin ta haka. Da nan take nan cikin gari.
Shikenan to Sayyid, ni ma kaga daga nan ina ga zuwa zan yi kasuwa in samu babanmu mu yi magana.
Gaskiya gwara ka same shi ku yi magana. Sai an jima.
To sai an jima.
Ya Allah ya ƙara haɗa mu.
To kai Marafa, na gano ka da waziri kana na yo gurin kana ta tsaya tsaya, wai me yake faruwa ne?
A Talba, ashe ka gano mu kenan.
Ai na hango ku na ga kana ta daddago hannu, na ce to akwai wani abu da yake faruwa a wajen can.
Ai da na hango ka har ba ma na son ka ƙaraso domin kakka zo ka ɓata mana abin da yake faruwa a lokacin.
To menene kuma yake faruwa?
Wai ka san mutumin nan waziri wai har yanzu magana kayan ɗan kasuwan nan yake yi?
Wani kaya ne wannan?
Haba, wani irin ma za ka ce wani kaya ne bayan ku ka kawo kayan nan kai da mai girma Wambai.
Au, wai dama har yanzu ba a wuce maganar kayan nan ba?
A to ba ka manta ba na kai masa kayan ba kuma ya riga ya karɓa?
A'a, cewa fa ba zai karɓa ba.
To ai yanzu wani shigo shigo ba zurfi na yi masa.
To me kuma ya faru?
Saboda da ya zo da batun cewar yana ta yanda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana ta faɗa wai na zirma shi, na tashi na kawo masa kayan Alhaji ɗan kasuwa. Na ce masa ai mai girma waziri, kayan nan fa ba na Alhaji ɗan kasuwa ba ne ba. Wasu ne suka kawo kayan nan, kuma Galadima ma shi ya shigo shigo ba zurfi ya zo ya same shi. Hasali ma ni tuni na maiwa da mai girma Galadima kayan da na karɓa daga wurin wazirin.
Amma dai yanzu waziri ya riga ya karɓi kaya.
Ai na karɓi kayan, ai da ya dawo da kayan tuni na maiwa da mai girma Galadima, na ce masa.
Wai kana nufin kayan da aka kawo, abin da ka gaya wa mai waziri kenan cewa da aka karɓi kayan Galadima aka bawa?
A haka na faɗa masa mana, ai shi kenan kawai, ai gara a zirma shi kawai shi ma.
To wannan fa shine turin je ka mutu, kowa ya karɓa.
A to ba yana ganin shi mai wayo ne ba? Kuma fa kana gani Talba, Galadima ne wai shi ne fa har yake faɗa wa waziri wai wannan kayan ga ta yanda aka same shi, kuma fa yana son fa kayan nan fa.
A ba har ya daidai ga ya karɓa ba?
Lalle Talba, kamar ma baka fahimci me ake nufi ba.
Yanzu ga misali da yake ta tattarewa Alhaji ɗan kasuwa kar a karɓa daga gare shi, yanzu dai abin da ya je gurin mai girma Galadima.
Ai Talba, ina nufin fa shi Galadima zuwa ne wajen waziri kawai na bunna shi a ciki, tunda har shi ma ka san dai yana da kwaɗayi.
To shi kenan, yanzu faɗuwa ta zo daidai da zama.
Abin da nake so fa ka gane Talba shine, ai yanzu na haɗa rigima tsakanin mai girma waziri da mai girma Galadima.
Wai tsaya ma Marafa.
Na.
Wai su kayan nan ne, wai su kayan nan ma yanzu ina suke?
Suna waje na mana.
Suna wajen ka kuma?
Kwarai da gaske, ai shi yasa na faɗa ma na haɗa rigima tsakanin su je can, don haka na baro mai girma waziri yana ta sallallami. To abin da ba gane ba ma Talba shine, shi kuma mutumin kafa bai zuwa yayi takanas ya taso daga gida. Yana batun cewar kayan nan fa da mai girma waziri ya dawo da shi wurina wai mu raba.
An raba ɗin?
Ina
To kar ka kuskura ya je gurinsa.
Ai ta ne masa kawai ya bar kayan nan tunda ni ma mabukaci ne, sannan zan je in rabawa mabukata. To ai wani abu ma kai duk raban nan fa da aka yi fa da ya batu cewar fa ai babu kai ma a ciki.
Kaji dama san rai ne kawai irin na Wambai, duk ba irin kayayyakin da yake karɓa ya ce za a raba suna nan a gidan shi, ya cika gida da su.
To kaga kuwa ni kawai sai in ɗau kayan nan in bashi.
To banni da shi, zan same shi Marafa, na san ta yadda zan bullo masa.
To shikenan.
Baba, barka da safiya. An tashi lafiya, ya gida, ya aiki?
Barka ka dai. Lafiya lau.
Ya ƙwarin jikin?
Mun gode Allah.
Yau baba, wani albishir na zo zan maka shi.
Na'am.
Akan wani aiki wanda muka samu haka. To kuma kaga wannan wahalar da muke ta kanta da wasu abubuwa duk ta ƙare in wannan aikin ya samu.
An samu aikin ne?
Eh baba, an samu aiki. Mu da wani abokinmu kamar ɗan Maliki, wannan abokin nawa wanda yake zuwa gurina. To shine ya zo mana da wani albishir, ya ce za mu samu aiki fita irin ƙasashen waje haka wanda ake biya mutane su ɗan fita haka. To mu kuma ya ce ma mun je ƙasa har da ɗan ayyukanmu da wasu abubuwa duk da masauki da abinci duk za a bamu. To shine baba na zo na ga wannan gidan namu da muke ciki haka, wannan gidan da na ga bamu da wasu abubuwa, a sai da awakin nan da inda awakin suke sai a ganganta sai a biya in tafi. Da ka ga na je can za a samu alheri sosai da sosai.
Eh to kaga duka mai da kace babu wani abu a ƙasa in ba wannan kiwon da muke yi ba, sai kuma wannan kangon. Amma fa ni ina jin ɗari-ɗari a zuciyata ba, kar fa mu zo mu yi aikin baban giwa ba.
Ba
Mu zo mu sai da kayan mu kuma kai ka je can kuɗi sau salwanta mai goma baɗin lu.
Ba insha Allah ai ba abin da zai faru, inda su kan shi ka san baya zuwa da harkar wasa, inda ka san a baya dai ya gwada irin wannan abubuwa an gani baya zuwa da wasa. In an yi za a samu alheri ya ce sosai da sosai. Kuma
To bari za mu jarraba, za mu ga yadda za a yi insha Allah.
Ba matsala. Yau baba, to yaushe za a kira dillalai su zo su yi wa gurin kuɗi haka?
Eh to bari in shawarci in kirawo irin dillalin layin na namu ko unguwar tamu, sai in kira shi sai ya gurin kuɗi ya kimanta kashi kashi uku.
Ok, to.
Sai a zaɓi na farko ko na tsakiya. To amma ai baka gaya min kuɗin ƙa'idar kuɗin da ake buƙata ba.
Baba, miliyan 1 ce da ya ɗori haka wanda za a biya, amma sun ce yanzu a ma ba da rabin kuɗin.
Kai! Miliyan nawa?
Ɗaya da ya ɗori haka.
Ina za mu samu wannan kuɗin?
Baba, ai sun ce muka yanzu ba da rabin kuɗin, in an je can na ɗan yi aiki a cikin kuɗin da nake samu sai a zami sai a biya kuɗin.
To bari mu ga yadda za a yi.
Ok, ba matsala. Dabbobin masu kansu an jima a kira sarkin fawa sai ya zo ya ɗan musu kuɗi haka da wasu abubuwa.
Eh to su ma sai a yi a gani, amma ba duka za a salwantar da su ba saboda ai ni kuma an bar ni kaɗai kenan.
A'a baba, An naje ba za a yi shekara ba za a sayi wanda suka fi su.
Ba abin yi.
Da nan gaba gidan gona da wasu abubuwa duk za mu yi su.
To Allah taimaka. Za mu duba mu gani.
Ba matsala, na gode baba, sai an jima.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake wamban Dala.